الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الكريم محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Watan Jimadal Akhira a yau Talata yana da kwana 24, wanda hijira ke da shekara 1441, daidai da 18 ga watan biyu Fabrairu, miladiya shekara 2020 daidai. Darasinmu muna yin shi ne a tafsirin Alkur'ani mai girma a rana irin makamanciyar wannan a wannan majalisi. A kafin ci gaba da darasi, wani abu da na lura da shi farkon lokacin da muka yi magariba nan, na ga ana ta kai komo game da wa zai je zo gaba, wa zai koma baya. Matsalar sahun gaba, in Allah ya taimake ka ka samu ka ɗare, so ba ka zaɓen wani da wannan damas. Kuma ba abu ba ne wanda za ka ce wai ƙarfin imani ya sa ka bashi kai ka haƙura, ko don kada ya ji ba daɗi sai kai ka janye shi ya samu. To ba a nan ba ne ake wannan hatta yuhibbu li akhihi ɗin. Abin da ya shafi harkar neman ladan lahira, to har uba na son ya tsere ma ɗa, ɗa na son ya tsere ma uba. Akan haka da uba na sahun gaba ya ga ɗan shi a na baya, ba zai hita ba ya ce ma ɗan ya shiga. Haka kuma akasi, da ɗa na sahun gaba ya ga baban shi a sahun baya, ba zai janye ba ya ce baba zo shiga. Hadithi cewa yake yi, an Abi Hurairata radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam law ya'lamuna an-nasa ma fi an-nida'i was-saffi al-awwal thumma lam yajidu illa an yastahimmu alaihi lastahammu. Yace da mutane sun san ladar falalar girman martabar da ke cikin samun sahun farko a sallah, kuma suka zo suka zamanto dukkansu sun zo lokaci guda, la'alla akwai uba da ɗa, sannan ya zan ba a yanke shawarar wa zai shiga ba sai an yi ƙuri'a. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce lastahammu alaihi, da sun yi ƙuri'a saboda daraja da martaba da ke akwai akan wannan damas. Saboda haka kenan ni already na samu, shi alaihi salam cewa ya da sai ma an yi ƙuri'a zan samu, to da babu wanda ya kamata ya janye ma wani sai wanda ƙuri'a ta kaya akan rabon shi ne. To kaga da ana da ana cewa wane shi ya ɗauka ni in haƙura, to da nan aka yi, amma cewa ya da sai an yi ƙuri'a. Kuma wannan hadithi ne Imamul Bukhari da Muslim muttafaqun alaihi suka ruwaito shi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na cewa saba ma sunna ne ka zo da wuri a masallaci kana kallon sahun gaba ka koma can gefe ka tumbure. In har ka zo da wuri to yi ƙoƙari ka ɗare sahun gaba. In kuma ka samu to kaka ce a gawa na bai samu ba, bari ni in ci girma ko kuma ni in nuna soyayya ta musulunci in bashi ne in haƙura. Allah cewa yake wa fi zalika falyatanafasul mutanafisuna sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa janna. A cikin harkar aljanna rigen geto ake, kowa so yake ya ga ya rabauta da babban rabo, domin in yau kiyama ta tsaya uba na neman ɗa ya bashi ko lada kwatankwacin ƙwayar zarra, gero ma mu ce, zai ce ya yi haƙuri ba zai samu ba. Haka lamarin yake akasi. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal nasu taqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun aw waladihi wala mauludun huwa jazin An walidihi shay'a, cewa ya ku bayan Allah, ku tsoraci Allah, sannan ku yi taka tsantsan da wani ne wanda uba bai iya amfana ma ɗaɗa, bai iya amfana ma uba. To kamar wannan tambihi ne akan cewa dai mas'alar sahun gaba, kamar yadda na lura ana ƙoƙari ne a ce mun ɗan matsu. To idan har wani ya riga, ba laifi ba ne ba wani ya haƙura. Amma idan duk tare muke sai muka ji mun matsu, inda yadda za a ɗan buɗa yadda zai zamanto kowa ya samu, to ya fi. Amma dukkan mu mu bar sahun gaba ɗaya, to wannan ba za mu yi haka ba, saboda wata lada ce wadda Allah ya bani, to bai kamata ba. Sannan kai da ka ga wani na ta ƙoƙarin samu, kakka zarge shi kamar da rashin irin abin da ya shafi lura ko rashin ba ɗan uwan shi dama ko kuma wani abu. Argen geto ake yi. Allah ya samu dace. Na'am.
Wato wani lokaci samun nutsuwa wajen sallah, samun sujuda sosai, Da samun zama sosai yake kawo mutum sai ya zita.
Haka.
Amma in akwai yadda za ka yi duka, ba za ka samu nakasa wajen nan ba. Shi kenan, shi ne kowa yake buƙata.
Galibi idan kun lura abin da ke faruwa a gare ku, ƙoƙarin gudun kada haka ta faru, sai ka ga har ya kai ga zamantowa maimakon wancan ake son tsarewa, sai kuma a kai ga a yanayin sahun yadda yake. In ka kalli daga gefen nan da gefen nan, har wani zai iya ƙara shiga. Amma daga jin na ɗan matse ka, ka ɗan matse ni, shikenan sai in sallama. To ƙarshe sai ya zamanto gudun kada a matsin kuma sai a yi rakwa-rakwa, sannan shi wancan ya rasa dama. Saboda haka batun matsuwa, abin da ake mata magana shine ya zamanto an gama cika, wani na son ya kutso. To nan ne ake nuna cewa wanda ke ciki ma ya haƙura su samu natsuwa ta yadda za su yi sujjada da ruku'u cikin natsuwa, maimakon wani ya matsu har ya kai ga bai iya sujuda ko bai iya ruku'u. Kuma duk nan muke wannan, ku tuna lokacin da za ku samu kanku a Ka'aba. Kowa ya san ya yake samun kashi, musamman in kai sa'a da yanayin a haka, ba ka cewa to yanzu dai tun da gurin nan mun matsu, bari in koma masauki na in sallata. To wannan falalar za ka diba a duk inda kake, ba wai ta taƙaita ba ne ba ƙoƙarin ka samu wuri mai abin ga sahun gaba ko kuma samun wuri mai lada da yawa, ba wai sai ka je umra ba. Hasali ma abin da aka fi so ta zaman toyo a abin ga ɗabi'aka kullum kana ce a haka kake a ko'ina ne, gida ne, halin tafiya ne, kana ƙoƙarin ganin ka samu sahun gaba. Kuma samun sahun gaban nan ba dan a ce ba, kana ƙoƙari ne domin ka samu ladar da ke cikin wannan alkhairi. Ina fata mu fahimta. Saboda haka duk lokacin da ka samu masu gudun kada a matsu, to za ka samu kuma in dai ba rakwa-rakwan nan aka yi ba, to koma me an matsu. Hasali ma wasu za ka ga har abin da suke son game da sahu shine kada rigarka ta taɓa tauka da ta taɓa taka. In dai ta taɓa, to an matsu. Shi yasa wani da ka matsa zai matsa, in ka matsa ya matsa, in ka matsa ya ma fita ya ban maka sahun, tunda dai gashi nan kai sai an haɗu, to ka cinye gurin, gashi nan ni na haƙura. Kun ga bai yi ba wannan. Aiwa, a yi ƙoƙari a gane Allah cewa inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffa ka'annahum bunyanun marsus. Ko da an bayyana wancan a fagen jihadi, amma sai aka fassara shi da maluma suka ce Allah na son ya ga sahunku ya miƙe tetar kuma kun daidaitu, ta yadda ba za a samu kamar irin tsayuwa ce ta kowa gwargwadon mukamin ofis ɗin shi, gwargwadon inda ya ja daga, ba mai matsowa kusa nan. In an tashi gaban Allah a cikin masallaci, to kamar haƙoran kum ne, wani baya fin wani, kowa daidai yake. Wanda ya samu shine wanda yake da haƙƙi, ba wani ya zo ya janye shi ba ko kuma ya kutso dole. A haka duk lokacin da aka ce sahu ya haɗu, ba laifi ba ne ba a ce to mun fa matsu inda za a motsa, ko ku nan ku ɗan matsa, ko ku nan ku matsa. Kuma wata matsuwai, ku lura sosai, farko ne take, amma da an yi raka'a guda sai ka ga ina matsuwar take. Dama can wani ne ya yi wata tsayuwa Ta gamin mai kuke ce ma tsayuwar gwamin jaki haka. To amma da aka ɗan motsa sai tsayuwar ta gaskiya ta hito, shikenan sai kaga kuma kowa ya samu nutsuwa. To akwai mai faffaɗaɗawa saboda dai kada a matse shi.
Aka makalla ya haƙuri Allah da tambaya da ya haƙuri da Allah.
Na'am.
Shi liman a matsayin shi na liman yana da dama idan ya ga cewa kamar wasu sun bai kamata su tsaya sahun gaba ba, kila ya canza. Na farko kenan. Sai kuma misali a saboda kwaɗayin sahun gaba ɗin, kowa da kowa ya kai jinin shi zai tsaya kamar misalin masallaci wajen shi ko ina mutum zai tsaya dai wannan ne.
Mas'alar wani ya samu sahun gaba liman ya kore shi, wata mas'ala ce wacce tana da alaƙa da sanin waye wannan kuma me yasa zai tsaya a nan. Sannan ba ko ina ba ne ba a bayan liman ake korar wanda ya tsaya. Kalmar bayan liman ina nufin ya kasance wanda idan da liman sallar shi za ta rikice zai miƙo hannu, to ya zamanto wanda za a kama nan zai cancanci ya zama liman. Ba wanda za a kama bai ce ba shi kaɗai ya ce amin ba, don me za a kamo shi? Kamata ya wanda zai iya sanin me hanyar gyaran sallah shine zai rufe bayan liman. Amma baya ga bayan liman, abin da ya hagu ko ya dama, to ba a cewa dole sai wani. Batu ne na kamar yadda a hadithin ya zo, annas ya ce mutane, lau ya alamuna nas, bai tantance ba a matsayin wasu na musamman wanda su ne kadai. Da mutane sun san lada da falala da martaba da darajar da ke cikin sahun farko, to in ba za su iya samun shi ba sai da ƙuri'a, da an yi ƙuri'a. Kuma kowa ya ga cewa kujerar majalisa yadda ake kai ruwa rana don ƙoƙarin a ga cewa in ma ka ga alamun kamar kai ka ci ba a baka ba, sai ka ruga kotu. To duk wannan sanin falala ce da martaba da roman da ke cikin abin ya sa jama'a jajircewa. So nan ya kamata a yi wannan saboda wani abu ne na ladan gaibi take, sai wanda ya imani da ita shi ke jajircewa wajen neman ta. Da haka magana Amir na cewa zai yiwu ya zamanto ƙuntata ko rashin yin ruku'u cikin sassauci ko cikin sauƙi yasa ake janyewa. To a lura sosai, idan da yadda za a gyara kowa ya samu ruku'u da sujjada lafiya lau, to kai kakka zama kafshil fida. Ya zamanto misali don ku saura ku ruku'u daidai, bari ni in janye. Abin da ya faru nan, wanda ya fita kuma sai wani ya shiga. Maimakon ya zamanto a ce inda cewa abin ba zai yiwu ba ne kwata-kwata sai wani ya fita, to da fitar shi sai ya maida abin yanzu ne ya zo daidai. Ta amma sai abin ya koma kamar ni ka kuntata min ne na janye, saboda haka kai kai ta yi, to ni ma tunda har haka ne ni ma na haƙura. To ba a yi haka ba dukan mu abin ga a dai ɗauki abin kawai normal ne, ana ƙoƙarin lada ne. To kuma wajen ƙoƙarin lada babu wani abu da za ka iya nuna kamar amma ba daidai ba, don wani sai ya ɗauki zafi akan abin da normal ne a cikin masallaci a ta rigen geto wajen neman lada. Hasali ma ni da kai mai ta rigen geto wajen neman lada alamu ne ta yadda nake son aljanna haka kake so, kamata in ƙaunace ka, ba mamaki ma makwabcina ne a aljanna. So wannan ya kamata mu sa. Amma cewa liman na iya korar wani ba kora ba ne ba. Idan ya ga bai dace ba, maimakon ya bar shi saitin bayan liman sai ya ce kai da ka cancanci zama bayan liman dawo nan, kai kuma da baka cancanta ba koma wurin shi. Amma ba kawai a kore shi ba daga sahun gaba, domin kullun jawowa ake maimakon korewa. An gane wannan? Sannan kamar yadda yake wannan, ko shi liman ba zai yi shi ba ne ba a manufa ko mahanga ta duniya, cewa kai ba na saki matata ba ka aura, me ya kawo ka nan, tafi, ba za ka tsaya nan ba. Ko kuma kai ne kai min rashin kunya saboda haka gashi gashi, ko kuma dama na ga ka min wani gani gani, bar gurin, ba za ka tsaya ba. Ma'ana ba zai kori wani ba kawai saboda wata manufa ta duniya. Zai kalla ne akan cewa wannan kam da za a samu wata matsala ta sallah, to kila in an jawo shi a samu matsala. Kuma ba mamaki ta yanayin yadda yake baya tallaba ma liman wajen cikar sallah da sauran wasu makamantan wannan abubuwan. Wannan shine ake diba, kuma ba ko da yaushe ba ne ba ma sallar liman ke rikicewa, amma tun farko a saba Wanda suke za su iya jagorancin sallah su ne ke biye ma liman ɗaya, biyu, uku nan na bayan liman su kasance suna da wannan martaba. Allahu a'lam. Kada wai a ga wani a ce to kai wa ya ce ka tsaya nan, ba an hana ba. Ba wanda ya hana. Idan wani ka riga ka samu guri, kowannen mu nan cikin masallaci zuwa yanzu babu wani wanda za ka nuna ka ce kai ba za ka iya limanci mu bi ka ba. To in ka har sallar ka kai a kan ka za ta karɓu, to kuwa za ka iya jagoranta wani shi ma sallar shi ta karɓu. Wanda ake magana na kaza kaza, alaihi salam ya siffanta ulin nuha wal ahlam, mutanen da suka zamanto suna da kaifin basirar fahimta al'amura kuma ba ƙananan yara ba su zan baligai. To duk wanda ya haɗa waɗannan sharuɗan zai iya zama a wurin. An gane ko? To Allahu alam. Ka lura ko limamin haram za ka ga waɗanda ke bayan shi su ne limaman da koda ba shi ba ne su za su rufa mashi baya. In yi tuntuɓe a aya su ne masu gano yayi kuma su tuna mashi kuma ya karɓi tunatarwa. Me tambaya?
Ana kamar ranar Juma'a haka.
Haka.
Za a ga wasu masallaci ya cika sosai, amma za ka ga sun shigo daga waje. Su zo su yi ta ƙoƙarin sai sun shiga sahun gaba, su dinga taɓa mutane suna tura su haka. To wannan ya halatta?
Wannan maimakon su kai za ka ɗaukan makanka cewa bai kamata ba ka zo a makare ka dinga sai ka samu. In kana son samun sahun gaba, me ya kamata? Ka zo da wuri. Wannan tahowa da a makare ba mamaki ko ka samu sahun gaban, zunubin da ka samu ya fi ƙarfin ya goge maka a ladarka ta samu har ta zamanto ta amfane ka. Saboda akwai wanda ya taho yana wannan, yana tsatsallako mutane, alaihi salam ya ce zamna, ka cutar da al'umma, ma'ana bai kamata ba abin da kai. In ma har ka hango wani guri ne can, to gara ka jira har sai an tashi lokacin da ake daidaita sahu, to sannan ne za ka ga na gabanka ya wuce, na gabanka ya wuce, har ka kai gurin inda rabon ma ka isa zuwa sahun gaban. Amma tsatsallaka wuyayen mutane, kana zamne sai dai ka ga kafa yut ta wuto ta wajejen kumatunka, ce wai wani ne ya tsallako, ba daɗi. Wannan kusan ba yana daga cikin ladubba ba na shari'a. In dai har kana son ka samu sahun gaba, to ka yi sammako, shi aka sani. Allah ya samu dace.